Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yudu'a Nuhun yawmal qiyama, za a kira Nuhu a filin alkiyama. Faqala, zai ce labbaika wasu wasu alaika ya rab. Allah sai ya ce mishi hal ballagta, ka isar da aiken da na baka? Kaga an kira wani? Ina shi da aka aika. Da aka zo kan al'ummar sai Allah ya ce musu hal ballagakum, ya isar muku? Jama'a ni kun fahimta? A hudubar bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa, wadda ita ce hajjinsa na bankwana, ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah. Ya ce Allah zai tambaye ku a kaina ranar alkiyama, zai kira ku ya ce ku mishi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun, me da ku gaya ma Allah? Qalu, suka ce nashhat annaka qad ballagta wa addaita wa nasata. Suka ce manzo Allah, za mu ba da shaida a gaban Allah, saƙonsa ka isar mun ji, sai dai wadda bai bi bai ya ƙi bi don kansa. Ka sauke nauyin da aka ɗora maka, ka mana nasiha. Annabi sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma shahid, Allah ka shaida, ka ji sun faɗa tun anan, aiken da na aika aiko ni da shi na sauke. Jama'a kuna ji? To duk wanda ya zo maka da saƙo ya ce gashi, ka tambaya ka bincika na ɗan aiken ne ko nashi ne. Kun fahimta? A nan ake ɓatar da mutane. Na ɗan aiken ne ko nashi ne? Na ɗan aike an cika shi, an rufe shi tun kan ya bar duniya. Bayi bukatan daɗi, bayi bukatan kari, sai dai a ciro a isar. Saboda haka wadda ya zo maka da shi, ka yi ƙoƙari ka sani na ɗan aiken ne, domin za a tambaye ka wa ya baka. Jama'a mun fahimta? Wadda ya baka, in na ɗan aike ya baka, kaga ai na ɗan aike ya baka, shi kuma zai samu ladan dakon abin da ya yi ya kawo maka. Amma in nashi ne, to kaga ba na ɗan aike ba ne. Yanzu shiriya a bayyane take ko a ɓoye take? A bayyane take. Ɗan aiken nan guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu. Shi guda ɗaya ne. Shi guda ɗaya ne, ba su biyu ba ne. Idan mutum zai musulunta sai a ce ya zo ya karɓi kalma, zai shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Ma'anan manzon Allah ne, ɗan aiken Allah ne. Ashe shi Allah ya aiko. Don me da ka karɓi saƙon da ba shi ya zo da shi ba? Jama'a mun fahimta? Shi yasa Imamu Malik ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wata bidi'a kuma yake ganin bidi'ar daidai ne a yi ta, ya ce yana tuhumar Annabi da ha'inci. Jama'a mun fahimta? Abinda aka zo da shi na shiriya haske ne, kishiyarsa duhu ne, bata ne. Allah a Ƙur'ani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce wa in tuti'uhu, idan kuka mai da'a kuka bi shi, tahtadu, Allah ya ce za ku shirya, kun shirya. Ina shi ne aka ce in an bi shi an shirya. In an bi shi an shirya. Jama'a muna fahimta? Shirya a bayyane take, bata a bayyane take, kuma ba da su taba daidaituwa ba. Ba da su taba daidaituwa ba. Mutum yakan bata bayan ya san shiriya saboda son zuciyarsa. Amin. Ba wai an bashi abin bai bai bane, ba wai ba saƙon ne ba a bashi shi daidai ba, amma son zuciyarsa da ya sa a cikin al'amarin sai ya taɓe. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah ya ce wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani ba za su daidaita ba. Yadda mai gani zai tashi ya kama hanya tiryan tiryan, da yadda makaho zai kama hanya, Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce da makaho da mai gani ba za su daidaita ba. Wala zulumat wala nur. Allah ya ce haka dufai da haske ba za su daidaita ba. Duhu da haske abu ɗaya ne? Inda za a kashe wutan nan gaba ɗaya mu zama a cikin duhu, a ce a gabatar da darasin, zai yiwu yadda muke so? Wala zillu wala harur. Allah ya ce inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Imani, musulunci, addini inuwa ne. Inuwa ne. Wadda bai ɗanɗani wannan ɗanɗanon ba, bai san ɗanɗano ba. Bai san ɗanɗano ba. Amin. Bai san ɗanɗano ba. Addini, ba addini a rayuwarka, ta yaya zuciyarka za ta huta? Ba za ta huta ba. Ba za ta huta ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce ba za su daidaita ba rayayyu da matattu. Wannan yana mace, wannan yana raye, ɗaya suke? To duka wannan shari'a mai albarka, Allah ya saukar da ita ne saboda a bayyanar maka da hanya. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa.
أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka, a kitabun anzalnahu ilayka. Allah ya ce wani irin littafi ne gagara ba mai albarka. Anzalnahu ilayka, da muka saukar da shi gare ka kai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Litukhrijan nasa min zulumati ila nur. Allah ya ce don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Don ka fidda mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Duhu irin na kafirci, duhu irin na shirka, duhu irin na sabon Allah. Damuwa da rashin natsuwa ya tabbata ga wanda yake kan bata. Natsuwa ya tabbata ga wanda ya bi shirya. To Allah ya ce mun saukar da wannan littafin ne don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kenan duk lokacin da aka zo magana akan addini, magana ne na fita daga matsala zuwa maslaha.